Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Shugabancin jam'iyyar ma na ƙasa a wannan tahowar da yi ne da duk mai hankali ya san babu adalci.
Saboda shi shafaffai da mai ne ya tarar da mai girma gwamna zai ce sai an matsa shi zai zama.
Sun ce ba sa yi, suna tare da NG7 ƙarƙashin Alhaji Ahmadu Haruna Zago.
Kuma waɗannan biyar ɗin da suka shiga wannan majar sun shiga jirgin Annabi Nuhu.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki. Karkashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Akalla manyan 'yan siyasa ne da masu kishin ƙasa da adadin su ya kai mutane 100 a faɗin ƙasar nan, ciki har da gwamnoni masu ci 14 da kuma tsofaffin gwamnoni 13 da kuma tsofaffin shugabannin majalisar dattawa uku suka haɗu a jihar Lagos da manufar ceto Najeriya daga halin da take ciki a yanzu haka, tare da shirin samar da sabuwar Najeriya. Gamayyar 'yan siyasan dai sun haɗu ne ƙarƙashin wani kwamiti da suke da suna kwamitin 2022, wanda suka shirya manufar tabbatar da tsaro, zaman lafiya da samar da haɗin kai a faɗin ƙasar nan. Jaridar The Punch ta rawaito cewa 'yan siyasa sun fara ganawa ne tun daga ranar 4 ga wannan wata har zuwa wannan rana. Duk da cewa jaridar bata kama sunan 'yan siyasar ba, amma ta bayyana cewa dukkan su sun fito ne daga jam'iyyun APC da kuma jam'iyyar PDP, kuma sun fito ne daga kudancin ƙasar nan da kuma arewacin wannan ƙasa. Sai da duk da haka jaridar ta ce ta gano fuskokin wasu tsofaffin gwamnoni da suka haɗa Otumba Gbenga Daniel da tsohon sakataren gwamnatin tarayya Anyim Pius Anyim, tsohon shugaban majalisar dattawa Sanata Abubakar Bukola Saraki, tsohon gwamnan jihar Imo Ikedi Ohakim, tsohon gwamnan jihar Cross River Donald Duke da kuma tsohon mataimakin gwamnan Osun Sanata Iyiola Omisore. To sai dai babban abin tambaya kan wannan gamayya ta siyasa shine, shin wani irin tasiri gamayya za su yi musamman ma da ake tunkarar zaɓen 2023? Tambayar kenan da muka mika wa Dr. Sa'id Ahmad Dukawa, masanin siyasa a sashen koyar da al'amuran siyasa a Jami'ar Bayero.
Duk wani yunkuri da zai haɗo kawunan jam'iyyu ƙanana su haɗu su dunkule su yi guda ɗaya babba, za a iya kwatanta shi da irin majar da aka yi a 2015. To amma kuma ya danganta ga irin haɗin kan da talakawa suka bayar kafin wannan yunkurin ya yi nasara. A 2015 ɗin ma ba wai kawai haɗuwar jam'iyyun ne ya haifu ga wato nasarar da aka samu ba, wato fiye da haɗin kan da talakawa suka yi suka tasamma samar da canji. Wannan ce ta sa waɗansu da dama da suka hango guguwar suka yi maza suka shiga, har kuwa da wasu gwamnoni wanda da farko su bakwai, daga baya kuma biyu suka fita, biyar suka zauna. Wannan biyun da suka fita sai da wannan guguwar sai tafiyar ruwa da su, kuma waɗannan biyar ɗin da suka shiga wannan majar sai da suka tsira, sun shiga jirgin Annabi Nuhu. To idan yanzu ma talakawa suka nuna lalle suna son su samar da canji kuma suka goyi bayan duk wani yunkuri na tattara jam'iyyu guri ɗaya, to ina kyautata zaton haka za a sake samu cewar waɗansu gwamnonin su ce su ma za su shigo da makamantansu, da duk wasu manya-manyan 'yan siyasa da suka fahimci cewar wannan guguwar ta gaske ce, tana da ƙarfi. Illa iyaka akwai fatan a koyi darasi daga abin da ya auku a 2015, domin kusan waɗanda suka shigo wannan yunkurin daga baya, daga ƙarshe su suka fi kowa rabauta da wannan juyin, suka sake mai da ƙasar alƙiblar da daman can suke kanta. Saboda haka yanzu duk wani gwamna mai ci da zai so ya shigo, ya kamata a tantance, a tabbatar mai aƙida ne wanda ike shirye da a samar da canji a Najeriya. Haka su ma tsofin gwamnonin da suke cikin wannan yunkurin yanzu, lalle a wato a zazzage su, a tabbatar da cewar wato ba za su kawo wa wannan yunkurin kowace irin makarkashiya ba. To in aka yi haka za a iya samun nasara, domin a gaskiya babu wata karamar jam'iyya a Najeriya da za ta kai bandanta. Dole koyaushe ya zamana an yi haɗuwa, an yi gangan ko kafin a iya kai gaci, in dai a siyasar Najeriya ne.
Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa kenan, malami a sashen koyar da al'amuran siyasa na Jami'ar Bayero.
Wanda wannan kuma na zuwa ne a gaba da rikici ke ci gaba da ƙara zafi a jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa da nan Kano ta rabi biyu, wanda kuma batun sulhu da uwar jam'iyyar APC ta fara yi ke fuskantar tasgaro, musamman ma da tsagin sanata Malam Ibrahim Shekarau ya ce bai gamsu da yadda sulhun ke tafiya ƙarƙashin jagorancin shugaban jam'iyyar Mai Mala Buni ba. Wannan ce ta garzayo da matashin ɗan fansho Muhammad Idris wanda ke cewa matakar dai batun sulhu ake magana to ɗan zago ne shugaba kafin wata magana.
Mai girma Sardauna da 'yan bakwai gaba ɗaya, saƙo in ji talakawa sun ce in gaya muku, in daɗa jaddada muku, duk sulhun da zai ce ba ɗan zago ne shugaban jam'iyya ba, ba su yarda ba, ba sa so. Sun ce in gaya muku, mai girma Sardauna da sauran mutanenka, dama ba girmamawa da mutuntaka da kuma lallami da kai wa talakawa shine yasa suka yarda.
Ko dai kun bincika kun ga kamar wai shatale kafafuwan ku ake shirin yi ne shi yasa?
Ba wani shatale kafafuwa, ai yanzu ma ta yi kyau, domin ya kamata a ce ka kyautata mutum zato ka ba shi dama, amma idan ya fito da irin kalarsa kaga babu adalci a tare da shi, to daga nan sai ka ce baka yadda ba, dole kuma a barka baka yadda ba.
Yanzu wa kuke zargi da yi muku kudindini?
Abin da muke zargi shugabancin jam'iyyar ma na ƙasa a wannan tahowar da yi ni da duk mai hankali ya san babu adalci ballantana abin nan. Saboda haka talakawa sun ce in gaya muku, kada wanda ma ya sake kiran ku maganar sulhu, a bar kotu ta aikin ta daga nan har Supreme Court. Talakawa sun ce in gaya muku wallahi tallahi suna bayan ku. A taba haka talakawa sun ce mai girma Sardauna mun yadda, talakawa sun yadda gwamna shine jagoran jam'iyya, kai kuma kai ne jagoran talakawa da nemo wa talakawa yancin su. Mu tafi a haka, in mun je ƙarshe ma ga wanda zai maganin wani.
Amma anya ku aka ce jam'iyyar APC wannan ya ja wannan ma ya ja, ana ganin fa giwaye ne guda biyu, anya hakan zai haifar muku da ɗamin idanu?
A to ai kamar yadda shi tsiya-tsiya a da ya ce da kwacewa yaro gwan riga kwana yayyaga ta, to mu ma yanzu talakawa sun ce in gaya wa yan bakwai, wallahi da kwacewa talaka rigar da yake ganin zai yi ado da ita ce masa adalci, talaka ya ce gwara kowa ya rasa. Saboda
Kamar ya kowa ya rasa ne kuke nufi?
Kai kana jin yanzu zai yiwu wannan irin shekara 7 ga mu 8 talaka ba irin wahalar da bai sha ba, babu garatutun mutane, ana yankan fanshin mutane, ana yankan albashin mutane, sannan yan kasuwa an durkusa da su.
So kake ka ce da ku za a haɗu nan gaba kaɗan a kifar da jam'iyyar?
A gware kuwa.
Muhammad Idris matashin ɗan fansho kenan wanda fitarsa ke da wuya, kuma sai ga dattijo Sani Garka ɗan Batta da ke cewa yana mamaki yadda tsagin ji saboda Malam Ibrahim Shekarau ke jagoranta ke neman sauya magana.
Na yi mamakin mai girma Malam Ibrahim Shekarau, a matsayinka na malami, a kirawo ka a matsayinka na jagoran yan bakwai, a kirawo Ganduje na jagoran mu da muke a cikin jam'iyya, a ce kowanne ya faɗi gaskiya dan Allah irin zaluncin da aka yi mar, kuma kowa a yi ma adalci. Ganduje ce na tambaye ka, ka da aiwa kowa adalci? Shekarau ce ya yadda aiwa kowa adalci. To yace me kake so? Yace an yi zaɓe su yan bakwai ba a ba su darajar ba. Shikenan mai girma Ganduje ce ya yadda, tun da haka ne a je a ba delegate din, a bayar da delegate a ƙananan hukumomi, a ba da delegate a mazaɓu, amma ya kamata a yi adalci in ji Ganduje, duk wanda aka zaɓa a bahi delegate ɗinsa. Kaga a nan suna da sanata biyu, muna da ɗaya, a ba kowa delegate. Suna da 'yan majalisar tarayya guda huɗu, muna da 20, kowa a bahi. Muna da 'yan majalisun na jiha 28 ba su da ko ɗaya, su ma a ba su. Sannan muna da ciyamomi guda 44 ba su da ko ɗaya, su ma a ba su delegate ɗin. To wannan ce shi bai da ba, su ya yarda su a ba su.
A baba ya bayyana abin da ya sa su ba su gamsu da wancan tsarin ba, ya ce saboda lokacin kawo waccan takarda ba an yi kamar hannu ya san na gida.
A'a, ai magana gaskiya ƙwaya ɗin ko a kawo takarda ko ka kawo takarda, kai kanka a ce kai alƙalanci, duk wanda aka zaɓa zaɓaɓɓe a bahi delegate. To ni zaɓaɓɓe ne, kai zaɓaɓɓe ne, ni an ma delegate, amma kai ba a da baka ba. Wannan akwai adalci.
Amma baba misali tunda dai yanzu batu ake na ya za a Baraka misali yanzu anya hakan da kuka ɗauko zai ƙara haifar da jam'iyyar ɗami ido?
A'a, a'a, na tambaye ka. A'a, ka gaya ma akwai adalci tukunna, akwai adalci ni a bani hana ka, kuma ni zaɓaɓɓe, kai zaɓaɓɓe.
Ai baba rikicin ku ne misali na tsakar gidan jam'iyyar, wala Allah da tunda da yanzu ana teburin sulhu, wala Allah da kowa sai ya shiru da bakin sa ya je a
To ai abin ne bani mamaki, har ma da ya magana a cikin suratul Nuri yace Allah ne ya ce ai sulhun. To kuma ka ce siyasar ka addinin ka, addinin ka siyasar ka, tunda Allah ne ya ce ayi, ai ka san Allah shine saboda kowa. Ya kamata abin da Allah ya ce ka yadda ayi, ko shauran sun ce ba su yadda ba, kai ka ce a'a ni ayi da ina yadda.
Sarkin yaƙin Santoriya ta Arewa kenan Alhaji Sani Garka ɗan Batta. To har ila yau dai a kan wannan gaba mun jiyo sarkin yaki Honorable Ali Bebeji wanda ke jagorantar zauren kansiloli na karamar hukumar ta Bebeji.
Na kalaman suka ga tsagin G7 tare da tabbatar da tsagin gwamna Abdullahi Umar Ganduje.
Ina ce al'ummar jihar Kano, musamman 'yan jam'iyyar APC, murna, kuma wannan hukunci da uwar jam'iyya ta yi ta ƙasa, wannan bai zo da mamaki ba, domin kowane gwamna shine uba, shine jagoran jam'iyya a kowace jiha. Sai dai kawai ni ina mamakin yadda tsohon gwamna Ibrahim Shekarau yake ta adawa da haka. Ka yadda cewa gwamna jagora ne, to kai ba za ka bi gwamna ba ne ko kai za a bi? Wannan tambayar nake so ka gaya min. Wancan karan na tambaye ka, ka shiga zaɓen Ward Congress, ka shiga zaɓen Local Government Congress, baka bani amsa ba. Kuma ka ce ranar gobe kiyama a cikin sasari mutum zai zo, adalcinsa ne zai sa ya warware. To me yasa kake so kai karɓa abin da ba naka ba? Yanzu an sake ba mai girma gwamna damarsa da Allah ya bashi, ka kuma cewa wai kai kana adawa da wannan damar, kuma ka yarda wai shine jagora. To kai jagoran kanka ne ko kai ba za ka bi mai girma gwamna ba? Dole ka bi mai girma gwamnan Kano Khadimul Islam, ko kuma dai ka bar jam'iyyar ka sake wata. Wannan shine abin da nake gani ya fi maka, sai ka zauna kai nazari, kai tunani. Sannan to Baffa MD na Karota, da Allah da Annabi, yanzu ka yarda faɗan nan da mai girma gwamna ake yi, irin su Murtala Sule Garo masu taimakawa gwamna ne su kare masa mutuncinsa, da mu ni kaina na irin su Ali Sarkin Yaƙi, da bayan Allah ga su nan waɗanda suke biyayya da mai girma gwamna, suke yadda cewa gwamna uba ne, duk wanda ya taɓa shi kuma za su kare masa mutuncinsa, musamman jagoran mu Kwamanda Murtala Sule Garo, wanda bai yadda a taɓa mutuncin mai girma gwamna da iyalansa ba. Akan wannan turbai ya ɗora mu, akan ta muke. To ka ce kai a baya wannan faɗa ba na mai girma gwamna ba ne, na wani ne. To yau gashi mai gidan naka Ibrahim Shekarau ya ce ba su yadda da jagorancin Ganduje ba. Dan Allah dan Annabi, Babba, ka ba mu haƙuri, in ko baka ba mu haƙuri ba za mu kai ka kotu.
Honorable Ali Kansila kenan, shugaban zauren majalisar kansiloli ta ƙaramar hukumar Bebeji. Kuma wannan gaba dai ta baiwa Labaran Mai Aski hayaki fidda na kogo a hadimi a gidan Honorable Abdullahi Abbas dama wajen shigowa tare da faɗin dama sun faɗa a jagorancin jam'iyyar APC a Kano Abdullahi Abbas ne daram.
Tintini na faɗa cewar shugabancin jam'iyya fa na ɗan sarki jikan sarki ne, warkin bushiya mai hana kulli, ɗan sarki jifa mai tarwatsa taro. Ni ina so in gaya wa waɗannan ƴan bakwainin, domin ka san ko a gida ka ji an ce an haifi bakwaini, sai ya daɗe a kwalba kafin ya fito ya sha iska har ai mu'amala da shi.
Hakan kuma suka je suka ba ku ruwa a kotu ta farko, kuka dawo kuma kuka zo kuna bibiyar.
To wani ruwa? Ai tsiyan nasara sai za shi gida. Dama mai girma gwamna ya gaya mana, shi yasa muka ɗauki wannan ton ɗin, domin mutumin da yake
Amma aka je mika takardar shaida ga shugabancin jam'iyya ba a baku ba.
A'a, to cewa fa aka yi can kotu ta tabbatar musu ko? To ai su ya kamata a ba in dai haka ne. Saboda haka ka gane abin harigido ne. Sannan wancan malamin abin yana bani mamaki. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Ya kamata a ce malamai ko dattijai su dinga magana ta karamci, magana ɗaya. Sannan
Amma me ya kawo wannan batun ana batun siyasa?
Wannan ya ce ya yarda da maganar sulhu har da jan aya, amma ya koma ya ce bai yarda ba. Wasu 'yan yara suna zugo shi.
Ya fa faɗa fa, ya ce ga abubuwan da aka yi kuma ga abubuwan da aka kawo na daban, shi yasa.
Duk inda ka sani constitution na jam'iyyar APC ya ce duk inda gwamna yake shine jagoran jam'iyyar APC a jihar Kano. A kundin tsarin mulkin jam'iyyar APC. Sikirar ka ƙyale ni, ka je ka bincika ko kuma su su bincika. Irin wannan ne yasa a baya da Kwankwasa ya shigo ya zama jagora, sai malam ya ce ba zai iya zama ba, sai ya gudu ya bar jam'iyya. To yanzu shine saboda shi shafaffai da mai ne, ya tarar da mai girma gwamna zai ce sai an matsa shi zai zama. Wallahi sun matallahi kwambeshin ma muke shiri za mu tafi, kuma su ina gaya maka sai mun tuburbuɗa su a siyasa, ko abu liman ko a canza masallaci. Idan mutum ya ga zai iya, ya bi ɗan sarki, ya bi mai girma gwamna, ya bi kwamanda Murtala Sule Garo. In ba za ka iya ba, ka tattara kayanka. Kuma ƙaramar hukumar Gwale, Abdulhadi Awilo.
Labaran Mai Aski hayaki fidda na kogo kenan a jam'iyyar APC. Duka dai waɗannan abubuwa na faruwa ne a gabar da tsagin Naji Sabin ke cewa a jingina komai a saurari hukuncin kotu, kamar yadda Adamu Abdullahi Karkasara da ke zaman hadimi ga Sanata Barau Jibrin ke faɗi.
Mu dai matsayin mu tana nan, kotu kuma already ta riga ta bayyana matsayarta tun tsawon lokaci. Babu wani kotu da ya rusa abin da duk muka je da shi, kowace kotu muka je tabbatarwa take yi. To don haka mu alfarma ce ma mu saurari uwar jam'iyya ko mu saurari wani mutum a magana wai mu tsaya wai muna magana sulhu da shi, domin hukuncin kotu ai ya kori kowace irin magana. Kuma wannan tsarin da aka zo da shi, abin da ya sa muka zata cewa tsari ne za a zo da shi tsari na gaskiya, amma an zo an ce an ɗauki tsari an ɗora shi an danka shi a hannun Dr. Abdullahi Umar Ganduje. To in ka ɗaura tsari a hannun Dr. Abdullahi Umar Ganduje, su kuma sun fara magana cewa sun yi kwamitittuka a mazaɓu da ina ne, duk waɗanda suke riƙe da mukamin gwamnatin Ganduje su ne waɗanda za su aiwatar da wannan tsarin na canje-canje da gyare-gyare. To ta ina kake tsammanin za a yi adalci?
Dan haka muka ce muna nan a matsayin mu, muna nan a hukuncin kotu, kuma ya kamata Mai Mala Buni ya sani jihar Kano jiha ce da ta shahara a siyasa, wanda ba wani dabara ko wani wayo da ya kamata a zo a yi mana a jihar Kano, babu shi. Magana ake ta ku zo jihar Kano kamar yadda kuka turo kwanan baya kuka yi zagayen kuturin Kano. Mutanen Kano ba sa son gwamnatin Ganduje. Jam'iyyar APC a hannun Ganduje ba za a zaɓe ta ba, al'umma ba za su yi ta ba. Wannan shine matsayin mutanen Kano. Don haka muna gaya muku cewa gwamnan Zamfara, ka koma Zamfara ka ɗinke barakarka. Wannan shine matsayin mu. Amma Kano, ko bar mu Kano sai mutumin Kano. Mutumin Kano shi ya san siyasar Kano, kuma mutanen Kano sun ce ba sa yi, suna tare da NG7, suna tare da jam'iyya ta gaskiya ƙarƙashin Alhaji Ahmad Haruna Zago. Muna nan a tsaye akan hukuncin kotu, ba wani abu da ya isa ya rusa shi sai dai appeal. Appeal kuma alfarma Annabi za ta ƙara tabbatar da Alhaji Ahmad Haruna Zago.
Adamu Abdullahi Karkasara kenan, hadimi ga Sanata Barau Jibrin. Rikici ne da ke ci gaba da ruruwa, wanda hakan kuma na zuwa ne a gabar da ita kuwa jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu kuma mazaɓar Zogarawa muka jiyo gangamin karɓar 'ya'yan jam'iyyar APC, har ma yayin wannan gangami muka jiyo Alhaji Yusuf Jido na jawabi.
Masu girma shugabannin jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, masu girma shugabannin jam'iyyar PDP na mazaɓinmu 15, masu girma shugabannin jam'iyya iyaye kokas, yau rana ce ta alfahari ne a gurina domin Zogarawa gari na ce. Na kwana biyu ban je wannan tarukan ba, na ce lallai yau sai na zo Zogarawa saboda suna da matuƙar muhimmanci a tattare da ni. So alhamdulillah, masha Allahu la quwwata illa billah, taro yayi taro a wannan rana mai cike da dimbin farin ciki da tarihi ta karɓar 'yan jam'iyya APC zuwa jam'iyyar PDP. Alhamdulillah, muna matuƙar yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya domin mun tabbatar da alkhairi ne, adalci ne irin na jam'iyyar PDP ya kawo mu wa'annan abubuwa da muke ta tsinta. Ana zaga mazaɓinmu a yanzu, na tabbatar an yi wajen mazaɓa takwas wanda aka karɓi 'yan jam'iyyar APC suka dawo jam'iyyar mu ta PDP mai albarka, kuma za a ci gaba da karɓa har insha Allah sai an zaga mazaɓinmu 15. Ina amfani da wannan dama na yi kira ga shugabanninmu na mazaɓu na yanda za mu yi manajin irin waɗannan al'umma da suke cincirundo, suke tururuwar shigowa jam'iyyar mu ta PDP mai albarka. Lallai zahiri ya kamata shugabannin jam'iyya su ɗaura ɗamara ta yanda za su zaunar da waɗannan mutane, a haɗu da su da waɗanda aka tarar tun a farko. Ita jam'iyya, kamar yanda nake yawan faɗa, da wanda suka shigo yau da waɗanda ake da su tun tala-tala, dukkan su a matsayi ɗaya suke. Kuma ina kira da shugabanninmu na jam'iyya su ba su equal treatment. Kar a ce a'a, wannan yau sabo ne zuwa yayi, a dinga nuna masa bambanci ko waye. Mu a jam'iyyar PDP babu wannan. Da wanda aka yanke wa mata cibiya tun 99 da wanda ya shigo yau, dukkan su alfarmar su iri ɗaya ce, abu iri ɗaya za a yi musu, a daure a yi musu adalci iri ɗaya.
Alhaji Yusuf Jido Dawakin Kudu kenan a jam'iyyar PDP. Manyan jam'iyyun siyasar ƙasar nan dai su ne APC da PDP, wanda hakan ta sa wasu irin su Ibrahim Ahmad Umar na cewa bai kamata a ce al'umma su mayar da kansu kullum sai dai batun maganar APC da PDP ba, kamata yayi su fara da tunani.
Idan ka ɗauki demokaradiyya da zaka ga APC, PDP da sauran tarkacen fatin duk gabaki ɗaya, idan ka ɗauko daga cikin ABCD aka ɗauko su. Saboda haka mutane ya kamata su sa mutum ɗaya a gaba wanda suke ganin zai taimake su, ya taimaki ilimin ƴaƴansu, kamar inda mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yi a Kano. Bari na baka misali, APGA ga ruling party, sai su ɗauko mutumin garin Inyamurai kenan. Idan ka ɗauko garin Yaraba lokacin AD kafin ai wannan alliance, mai girma shugaban ƙasa ya ci zaɓe, duk rigimar da za a yi state ɗinsu sai sun ɗauko mutumin kirki sun ci.
Amma Ibrahim Ahmad Umar yanzu za a iya cewa kenan ya jingine jam'iyyarsa ta PDP a gefe ya koma jam'iyyar PDP kayan da
na tabbatar maka ni ba dan jam'iyyar PDP ba ne. Idan ka ɗauki magana ta, ai ina jam'iyyar PDC nake zuwa tallan wasu a wata jam'iyyar. Idan na tabbatar da cewa mutumin kirki ne, ba da ilimi kyauta, ɗaukar wajen mutum 4,000 a kai soja su karatu su dawo, raba motoci luxury car graduate wanda ba su da aikin yi su haɗa rabin kuɗin su riƙe motar, motoci da aka ba direbobi, hana harkar daba da bawa su jari da jarurruka da aka riƙa bayarwa duk sati, da gyara Kano da asibitittuka portfolio local government, duk ayyukan da mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yayi, idan zan lissafa ma sai mu kwana ban gama lissafawa ba. Amma na tabbatar maka da cewa duk masu ilimi, yaran da suka waye, kada ku yarda ku zama kandir a kona ku, ku haska wani, ku zama masu ilimi, domin yaro ya zama professor ko doctor zai ba da gudunmawa.
Ibrahim Ahmad Umar kenan, tsohon ɗan takarar gwamna a nan jihar Kano. To sai dai daga karamar hukumar Gwale kuwa, musamman ma dangane da yadda 'yan siyasa ke ci gaba da bayar da gudunmawa wajen ciyar da al'umma.
A wannan gaba ne muka je Yusuf Uta Hausawa na cewa Honorable Abdulhadi Awilo ya ciri tuta wajen tallafa al'umma karamar hukumar Gwale.
Mai girma Abdulhadi Awilo, kai masoyin al'umma ne, masoyin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kai dan amana gwamna ne, dan amana Alhassan Ado Doguwa ne, kuma dan amana Dr. Hafsat Abdullahi Umar Ganduje, dan amana sarki.
Kai dan Gwale ne.
To ina ruwanka? Dole ne idan naga abin da ya dace al'umma suna yi, dole ne mu fito mu faɗa. Sannan malam, daga yau, daga rana irin ta yau, mun daina yadda da maganganunka, kuma mun daina yin supporting ɗinka, saboda kai ne kace sulu alkhairi ne, kuma ka ja aya. Yau an zo an yi sulu, ka fatattali da sulu, ka ce ba za ka bi ba. To ina so ka sani ce babu batun kujerar ka za ka koma, babu batun Barau zai koma kujerarsa, babu batun Sha'aban zai koma kujerarsa, babu batun Joba zai koma kujerarsa. A jihar Kano gwamna shine jagora.
Kuma sai ya ce kai kake ba da takara ko kuma kake sa ana koma.
Kaga, a jihar Kano gwamna shine jagora, kuma jam'iyya a hannunsa take, dan sarki shine ciyaman party.
Ya hana ku bari ku ga sakamakon da sulhun zai fitar, in ya so sai ku zo kuna wannan kalama.
Sakamako gashi na uwar jam'iyya ta bari, su kuma sun ki su bi, sun ki
iya tafiya ba tare da su bane ba.
Ko da su ko babu su.
Su ne suke da al'ummar jihar Kano.
Yanzu ka duba wannan malam ma aka ɗauke shi aka mai sutura irin ta siyasa, amma wai yau wai wanda ya taimake shi shi zai butulta, yau shi zai je yana yi wa wannan abu.
Kuma fa batu ake na kun yi wa jagoran ku wanda ya kawo gwamnan naku butulci.
A jihar Kano gwamna fa shine jagora, dole ne abu, kuma dan sarki shine shugaban jam'iyya, ko ku bi ko kar ku bi, ko da ku ko babu ku. Kuma muna kira da mai girma Alhaji Inuwa Ibrahim Waya, za mu zo mu karɓi jizi'i da qawaidi, za mu kai mun dubawa.
Yusuf Utu Hausawa kenan daga APC karamar hukumar Gwale. A nan kuma dan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Kura Madobi da Garun Malam muka jiyo, wato Honorable Kabiru Idris Dan Hassan, wanda muka jiyo shi yana jawabi yayin ziyarar da ya kai wa gwamnan jihar Rivers sakamakon tashin 'yan kasuwar Slaughter Market da aka yi a jihar. Don haka ya nemi ganawa da gwamnan domin tattaunawa kan yadda za a sake musu matsuguni.
Mai girma gwamnan jihar Rivers na yanzu, na kuma je na gana da shi, na kuma roƙe shi cewa do Allah do Annabi a kalli mutanen nan, mutane ne wasu sun fi shekara 50 a nan waje, iyaye da kakanni suke kasuwancin su, da kuma sauran al'ummar arewa da suke wannan waje. Ya kuma nuna min Allah yadda zai san matakin da zai ɗauka, ba za a ruguje ba ba tare da an ba su makoma ba. Kuma dai a ƙarshe wannan kasuwa an ruguje ta shekarar da ta gabata. Shine na zo don jajanta musu farko, na biyu kuma in bi musu kadin cewa wannan alkawari da ya ɗauka na cewa zai ba su matsuguni, a tabbatar ya ba su wannan matsuguni. Amma dai har yanzu da nake wannan gari, tun jiya na zo, yau na shiga kasuwan, na ga guzan da aka yi, na gana al'ummar mazauna wannan waje, musamman mutanen da suka fito daga arewacin Najeriya, ba kadai al'ummar da nake wakilta na Kura Madobi Garun Malam ba, wanda su kusan suka fi yawa a wannan kasuwa, wasu tun iyaye da kakanni, wasu nan aka haife su, kuma ba su da wata sana'a da tafi wannan harkar fawa da suke a wannan kasuwa ta Slaughter Market a cikin birnin Port Harcourt.
To yanzu wanne hali ake ciki sakamakon roƙon da kai wa shi gwamna?
To mai girma gwamna, kamar yadda ya ƙara jaddada min dai a yau da safe, ya tabbatar min da cewa in Allah ya yarda wannan daidai ya riga ma ya ba da wannan waje. Kuma kamar yadda korafe-korafe suka nuna cewa asalin kasuwan nan ta gwamnatin tarayya ce, wato ƙarƙashin Federal Ministry of Agriculture, wuce gaskiya haka ne a baya, amma a yanzu mai shi wannan gwamna da ke ci yanzu, wato Nyesom Wike, ya nemi alfarmar gwamnatin tarayya tun da dadewa, tun kafin maganar kuje kasuwa, cewa a danka masa wannan fili, don fili ne a tsakiyar cikin garin Port Harcourt. Kuma kamar da nake magana da kai, ina tare da ɗimbin jama'a mazauna wannan kasuwa, musamman wanda suka fito daga arewacin Najeriya da sauran jama'a ma da suka fito daga ɓangare daban-daban na Najeriya wanda suke kasuwanci a wannan waje. Kuma ya tabbatar min da cewa already ya riga ya ba su waje, amma roƙon da nake shine mutumin da yake cikin birni yake kasuwanci shekara 20, 30, 50 da suka wuce, a ɗauke a kai ƙauye ko a kai shi wani local government wajen birnin ƙasar da suke, garin da suke kasuwanci, ina ganin ba daidai bane.
Honorable Kabiru Idris Dan Hassan kenan mai wakiltar karamar hukumar Kura Madobi da Garun Malam a zauren majalisar wakilai ta ƙasa. Idan shirin namu ya leƙa can jihar Jigawa kuwa, Nura Dan Jani Hadeja muka ji yana mamaki ga masu sukar tsohon gwamnan Jigawa Alhaji Sule Lamido.
Duk wanda ka ji yana sukan Santuraki ko dama can tun da yake bai taɓa yin masu Lamido ba. Mu dai a jihar Jigawa, duk mutumin da ya san me ake yi, mahaifinsa ɗin nan ya zo ya samu jihar nan a wargaje, a mace, ta mutu burmus, ya sa mata ya dawo da ita, ta dawo abin alfahari. Sannan a the same time kuma mu muna ganin cewar darajar mahaifinsa da ilimin da shi Santuraki yake da shi da darajar da Allah ya masa da basirarsa, ko maganar da ake ta surutu na maganar gado, ina ganin iyayenmu irin su marigayi Muhammadu Abubakar Rimi da su Lili Gabari da su Ammani Ino da sauransu dai duka gaba ɗaya, duk da da yawa na san akwai 'yan siyasa a gidan, amma waɗannan su ne wanda iyayenmu suka sha wahalar siyasa, suka yi wa talakawa bauta, suka yi musu duk abin da ya dace.
Ce don su dawo da martabar talaka da ɗan adam da kowa da kowa, saboda iyayenmu sun buɗe hanyar na cewa dole a ƙyale talaka har talaka ya zama gwamna, ya zama minista, ya zama shugaban ƙasa ma. To amma yawanci da yawa ba su ba wa 'ya'yan dama sun yi siyasa ba yanda za su mori siyasa. Mutum mai amfani ka zo ka yi wa talaka bauta, ka tabbatar da cewar komai da komai da kuka yi na talaka, sannan a the same time bayan ka bar duniya a ce 'ya'yanka ba sa cikin jam'iyya, 'ya'yanka ba sa morar demokuraɗiyya, me amfanin sa? Su suka san komai, su aka tashi a gidan aka ga yanda ake yi, aka san yanda ake mutunta mutane, shikenan tarihin su ya goge. Duk abubuwan da ake yi ai yanzu da gangan ake yi.
Nura ɗan Janiya ɗaya kenan daga jihar Jigawa. Baki ɗaya kuma da wannan ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala a madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Abba Haruna Idris. Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.